Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Barkanmu da dawowa da wannan karatu na littafin Bulughul Marami bayan dogon hutu da aka tafi na tun daga watannin baya, ba a samu dawowa ba sai yanzu. Wannan zauri na Adillatul Ahkam, da fatan duka abin da ake biyawa Allah sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu. Allah kuma ya amfane mu da abin da ainihin ake biyawa. Allah ya sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu. Abin da za mu yi a yanzu, tunda mun kammala kusan babin da ke bayani akan ruwa da tsarki, za mu shiga babin alwala. To kamar yadda muke so mu adanta wa zaman, duk sanda aka gama da wata nukuda, to muna so a ɗan yi muraja'a ta kaɗan saboda ya zama amfanin ya game kuma ba a manta da inda aka kwana ba da kuma inda za a tashi. Farkon abin da muka fara karantawa a wannan littafi shine tarjamar shi mai littafin, al-Imam al-Allama al-Hafiz Abul Fadli Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani al-Misri al-Shafi'i, Allah ya yarda da shi. Tarjamar al-Imam Ibn Hajar shine farkon abin da aka fara yi a wannan littafi, wanda muka yi bayani shi malamin sunansa Ahmad ɗan Ali, kuma can silsilarsa ta ƙarshe ana ce masa Ibn Hajarin. Mutumin Asqalana ne. Asqalana wani gari ne a Gaza, Palestine, amma dai an haife shi a Misra shekara ta dalilin zuwan kakanninsa, shekara ta 73, shekara ta 773 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 12 ga Sha'ban, wanda a yau ka lissafa za ka samu abin da ba zai gaza shekara 670 ba. Ibn Hajar yanzu ya kai kimanin shekara 670 bayan ƙarewarsa, sai Imam Suyuti suka biyo bayansa. Mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun yi wafati yana ƙaramin yaro, bai riske su ba, ba su ga girmansa ba. Allah ne kaɗai ya san abin da suke ɗauke da shi na karama da ambaliyar ilimi da aka sha, amma Allah bai sa sun riska ba, sai zama ya taso a cikin rainon ɗan uwan mahaifinsa wanda ya samu ilimi da yawa. Ibn Hajar ya yi karatu a gurin malamai da yawa. Daga cikinsu akwai al-Imam al-Bulqini, malamin nan na fiqh, As-Siraj al-Bulqini, wanda al-Imam Suyuti yake roƙon Allah, Allah ya bashi ilimi na fiqh irin na Bulqini. Akwai Ibn al-Mulaqqin, akwai Ibn Razin, akwai Al-Hafiz al-Iraqi, malamin hadisin nan. An ce Imam Ibn Hajar ya yi karatu a gurinsa kimanin shekara 10. Sannan akwai Izzu Ibn Jama'a, akwai Firuzabadi malamin balaga, akwai Ibn Hisham Ahmad, duka malamansa ne. Ya yi karatu a gurinsu, ya yi tsintsar da ilimi, ya batsi har ya zama ya yi matsayi da yawa, tun da murajaci za a ɗan yi summarizing. Ya yi alƙalanci a zamanin Sarki Mu'ayyid, ya yi ta alƙalancin ma, wani lokacin ya alƙalancin, wani lokacin ya ajiye, wani lokacin ya yi, wani lokacin ya bari, saboda san rai da ya ringa bullowa daga jagorori da shugabanni na wannan lokaci. Sai zama in ya jure wani abun, wani abun ba zai jure ba. Da haka zai kaji yau ya yi, gobe ya sauka, yau ya yi, gobe ya sauka. Amma dai an ce alƙalanci na abin da ba zai gaza shekara 21 ba. Kuma ya yi matsayi da yawa. Akwai ilimin khitaba da ya yi a masallacin Azhar da masallacin Sayyidina Amr ibn al-As, kuma ya yi malamin fatawa a Gaddarul Adil. Ya yi littattafai da dama. Shine wanda ya littafin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, wanda malamai suke cewa Imam Bukhari ya babbashi bashi ne Sahih Bukhari akan al'umma Annabi. Babu wanda ya biya wannan bashin sai Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya yarda da shi.
Sannan ya yi Tahdhibut Tahdhib, ilmin rijal, ya yi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya yi Taqribut Tahzib, ya yi Taghliqut Ta'liq, wannan ta'liqat na Sahih Bukhari, to ya yi musu littafi da kowanne ya fitar da hanyarsa a ciki. Ya yi Al-Matalibul Aliya bi Zawaid al-Masanid Samaniya, kuma ya yi wannan littafi na Bulugul Marami, Allah ya yarda da shi, wanda wannan littafi ya gaji da malaman duniya. Babu makaranta wani malami da zaka shiga baka tarar da wannan littafi ba. Ya littafai Ibn Hajarin kimanin 150, mafi yawan su duk yayi su ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana da 'ya'ya guda biyar, huɗu mata, ɗaya namiji. Matan akwai Farhatu, akwai Aliya, akwai Rabi'a, akwai Fatima. Sai namijin wanda ake ce masa Abul Ma'ali a Badruddini Muhammad, shine namiji ɗansa shi kaɗai. Kuma Allah ya yarda da shi, ya yi wafati ranar a daren Asabar 18 ga watan Zulhijja shekarar 852, ma'ana ya shekara 79 a rayuwa Ibn Hajar, duk abin da ya a cikin shekara 79. Kuma da wafatinsa ya zo, almajiransa da 'yan uwansa da ɗalibai da maƙota sun shishigo. To masana daga ciki sai suka haɗu suka dinga karanta masa Suratu Yasin. In an kai ƙarshe a dawo, in an kai ƙarshe a dawo. To da ana biya wata da aka zo kan faɗin Ubangiji "Salamun qaulan min rabbir rahim", sai zama a nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi, wannan bujimi na duniya wanda al-Imam al-Bulqini shi ya masalla. Allah ya ba mu albarkacin sa. Farahimallahu al-Hafiz al-Shaykh al-Islami wa jazahu Allahu khairan ala ma qaddama lil Islami wal muslimin. In kana son tarjumar sa, akwai ta da yawa, malamai sun yi, amma da al-Imam Sakhawi ɗalibin sa ya yi littafi musamman akan tarjama Ibn Hajar da ya sa mai Al-Jawahir wa Durar fi tarjama Shaykh al-Islam Ibn Hajar. A dangane da tarjamarsa kenan, idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, kusan abin da muka fara kenan a karatunmu shine tarjamar al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya yarda da shi, shine karatunmu na farko a wanda yanzu gashi kuma mun ɗan yi hulasarsa. Sai muka tattauna akan abin da ya shafi littafin Bulugul Marami, wanda abin da na manta ban faɗa ba, shi Ibn Hajarin yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya. Isnadinmu na Sahihul Bukhari mafi yawa yana bi ne ta kan Ibn Hajarin al-Asqalani, ba kuma iya Sahihul Bukhari ba. Idan mutum ya duba littafin Al-Ainanun Nabdakhatan na Sheikh Muhammadu Nasir Kabara da tarihin Najeriya da kewayenta, ya kawo wannan isnadi kuma ya yi bayani a kai. Allah ya saka malam da alkhairi. A yayi wannan littafi Bulugul Marami, littafi ne gashi da zaka ɗauka a hannun sifili ɗaya, amma abin da suke cewa shine kitabun mubarakun mufidun, littafi ne mai albarka, mai fa'ida, ɗan ƙarami ne da zaka riƙe a hannu, amma yuguni an tatwil, ya fi da yawa daga manya-manyan littafai, domin na farko ikhlasinsa, na biyu malamin da ya isa yi magana, na biyu kuma ya jera babun babi babi kan babi akan abin da ya shafi fiƙihu, daga babin ruwa, babin tsarki, babin kaza, ba haka ya dinga bi, kamar kai ne ka taso yanzu za ka yi alwala, ka taso za ka yi sallah, za ka fara da neman ruwa, za ka fara da tsarki, za ka fara da kaza da kaza. Haka ya dinga bi, ya dinga bi har zuwa ya kai babin ƙarshe a babin fiƙihu, wanda kuma a can ƙarshe sai wani babi sunansa Jami'ul Adab, shi kuma sai tattara ladubba na ilmai, ladubba na rayuwa, na suluki na ɗan adam, yanda zai iya yin rayuwarsa a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani yayi Bulugul Marami min adillatil ahkami, daga tsotsowa daga waɗannan malamai. Mafi yawa hadisan da maganganun ya ɗora su akan waɗannan malamai waɗanda ba za su gaza 20 ba ko sama da haka. Ya yi tasiri da maganar al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya da shi. Ya yi da ta al-Imam Shafi'i, ya yi da ta al-Imam Muhammad ibn Hanbali mai Musnad, ya yi da ta al-Imam Bukhari, wannan duk sananne ne, ya yi da ta Imam Muslim, Abu Dawud, Abu Isa Tirmidhi, Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i, Abu Abdullahi Muhammad ibn Majah, Al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba mai Musannaf, malamin su Bukhari. Abu Abdullahi ibn Khuzaima, zaka ji na rawahu Ibn Khuzaima ko akhrajahu Ibn Khuzaima ko qala Ibn Khuzaima. Abubakar al-Baihaqi, Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, wanda da zaka dana rawahu an-Nisaburi. To in ka ce rawahu an-Nisaburi, al-Imam Hakim kenan, mai Mustadrak ala Sahihain, Mustadrak gashi nan, wannan ala Sahihain. Akwai al-Imam Abu Hatim al-Busti, wanda aka fi sani da Ibn Hibban. Akwai al-Imam Abu al-Hasan ad-Daruqutni, wanda a cikin sunan zaka ji suna kuskure wajen faɗa sunan, ana Darul Qutni. Wannan kuskure ne, nisba ce zuwa wani guri da ake ce masa Daru Qudna a Baghdad. To shi ne ake ce masa Daru Qudni, ba Darul Qudni ba. Akwai Abul Qasim Tabarani. Daga cikin malaman da Ibn Hajarin ya ciro hadisin su a cikin maganganun su a cikin Bulughul Marami, akwai Al-Hafiz Abu Ali ibn Sakan mai Muntaka as-Sahih, akwai Abu Al-Hasan Ali ibn Muhammad ibn Al-Qattan, akwai Abubakar Al-Basri mai Musnad as-Saghir da Musnad al-Kabir, akwai Abu Muhammad ibn al-Jarud mai Muntaka Sunan al-Musnada. Waɗannan su ne malaman da shi Ibn Hajarin al-Asqalani ya yi amfani da su wajen tantance da rubuta Sahihul Bukhari, kamar su ne maraji nasa, tunda ko a jami'a in kai ba shi za a ce ina reference. To references ɗinsa su ne waɗannan malaman da mafi yawa dai zai wahala ka ji ya tsallake daga su. Allah ya ba mu albarkacin su baki ɗaya. Haka ilimi yake. Ilimi kamar za a tambayi mutum manhajinsa, ilimin da ka zo da shi yanzu, to suwaye suka zo da irinsa, a gurin wa kwaikwaya? In muna so mu gane bayanan da kake yanzu, wani littafi za mu duba, da me za mu dogara? Saboda kai dai yanzu ai ba za a yi wahayin ilimi ba. Dole in kai za ka ce ka dogara da maganganun malamai, suwana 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 sun ce kaza. Wataƙila idan ilimin ka ne da gogayyarka, wannan ya zama primary na ake cewa source, ya zama shine na farko da za a fara tuntuɓa a na ilimi, saboda gogayya kaza, experience ina na gu kaza, na gu kaza, na gu kaza. Amma iya experience ɗinka ba za a dogara da shi ba. Dole sai ka kawo maganganun da ka dogara, mustamadda da ka jawo kai ilimin ka, kai istinbadin ka daga gare su. Malam wani, malam wani, malam wani, malam wani ya fahimci ka. Amma in duka ba su fahimta ba, sai zama kai kaɗai ne ka gane abin da kake kai, to ka canza daga hanyar da mumine suke kai. Ubangiji ko haka ya ce mana: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wanda duk ya saba da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta zo, ya saba bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, ya bi ta hanya ba wadda mu'mine suka bi ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa kuma mu shigar da shi wuta. Allah ya kiyaye mu tur da makoma jahannama. Saboda haka kullum mutum ya zama tare da jama'a, yadullahi ma'al jama'a. Fahimtar da jama'a suka yi wa abu, to dole ita ce fahimta ta gaskiya. A malamin ya fara da muqaddima wanda mun karanta ta a karatun baya. Bayan yayi basmala, yayi hamdala, yayi sana'i ga Allah, kirari, yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bayyana wasu ka'idoji muhimmai waɗanda za su iya bullowa, mai karatu zai ci karo da su. To sai baka point formula don ka haddace su. Sai ya ce wani zubin za ka ji na ce rawahu sab'atu. Me nake nufi da rawahu sab'atu? Mutum bakwai sun rawaito wannan hadisi. Sai ya ce su ne, in na ce sawahu akhrajahu sab'a, ina nufin Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i. Mutum bakwai kenan. Wani zubin kuma zaka ji na ce akhrajahu sittatu ko rawahu sitta, mutum shida. Mutum shida su ne Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i, banda Imam Ahmad kenan. Wani lokacin zaka ji na ce rawahul khamsatu. To rawahul khamsatu, mutum biyar suka rawaita, to banda Bukhari da Muslim, sai ka sa Ahmad, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i, Sai kuma ka sa Ahmad. Wani lokacin kuma sai ce rawahul arba'atu wa Ahmadu. Guda huɗu ne suka rawaito da Ahmad. Huɗu su ne Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sai ka ƙara Ahmad a ciki. Wani lokacin kuma zaka ji ya ce rawahul arba'atu, huɗu ne suka rawaita. To in ya ce rawahul arba'atu, to ashabu sunan kenan, su ne Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i. Wani lokacin kuma sai ce akhrajahu salasa, mutum uku ne suka rawaito, su ne Abu Dawud, Ibn Majah da Tirmidhi. Yace wata rana kuma sai ce muttafaqu alai, an haɗa a kansa. Na ce muttafaqu alai, Bukhari, Muslim. Yace wa qad la azkur ma ma ghayru ma, ban fiye ma faɗar wasu tare da su ɗin ban. Na ce akhrajahu muttafaqu alai, ina nufin Bukhari da Muslim. Yace kuma duk abin da ba haka ba, to wannan na yi bayanin sa, za a samu a cikin wannan littafi. Na sa masa suna wato Bulugul Marami, shine isarwa, isar mutum ya isa zuwa abin da yake nema, min adillatil ahkami, daga cikin dalilai na hukunce-hukuncen shari'a. To wannan a kansa za mu tsaya. Ya ita muƙaddima da shi Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani, Allah ya yarda da shi, ya yi ta kuma da wayannan ƙa'idodi muhimmai wanda za mu shiga cikin su, wanda ya faɗa maka ga wata formula da zai amfani da ita a cikin littafinsa. Za ka ji ya ce rawahu sab'atu. In ya ce rawahu sab'atu, yana nufin al-Imamu Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, Nasa'i, Tirmidhi, Nasa'i, Tirmidhi, Nasa'i, bakwai kenan. Za ka ji ya ce kuma rawahul sittatu, to sai ka cire Ahmad, sai ka ce Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su shida kenan. Wani lokacin sai ce rawahul khamsatu. In ya ce khamsatu, mutum biyar sun ruwaita, to sai ka cire Bukhari da Muslim, sai ka ce Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wani lokacin ba ce yake rawahul khamsatu ba, sai ce rawahul arba'atu wa Ahmadu badalan min al-khamsati. Maimakon ya ce rawahul khamsatu, sai ce rawahul arba'atu wa Ahmadu, huɗu sun ruwaita da Ahmad, kaga biyar kenan. Wani lokacin sai ce rawahul arba'atu, malamai huɗu ne suka rawaito. To in ya ce rawahul arba'atu, malamai huɗu, yana nufin ashabu sunan, sunan Abu Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah. Idan kuma ya ce rawahu salasatu, to yana nufin banda Nasa'i, yana nufin Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi. Idan kuma Bukhari da Muslim yake so ya ce, sai ce muttafaqun alaihi. Sai ce to bai fiye faɗar wani tare da Imamu wasu Imamu Bukhari din su suka fitar, ce muttafaqun alaihi sasa ce. Da haka in ba wa'annan ba kuma, ya ce yayi bayani a ƙarshe, shine zaka ji ya ce Ibn Khuzaima, Ibn Qattan, Ibn Jarud da shauransu, Ibn Sakan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine ki mabuɗin shiga littafin Bulugul Marami, wanda ya fara da kitabu Dahara, babul miyahi, wanda shine karatunmu na gaban Allah. Za mu ɗan tsatsakura kamar revision ne na karatun da muka yi daga shi, muka ɗan bibbi, muka ɗan bibbi abin da muka biya. To kuma kusan shine ainihin abin da muka biya baya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, ya amfani mu da abin da muka karanta da kuma wanda muke karantawa. A wannan munasaba mai albarka, zan yi amfani da wannan dama in kira babban kira ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da ministoci da duk wanda wata mas'uliya ta al'umma take kansa akan halin da ƙasarmu take ciki na tashin hankali da musiba wanda yake karewa yau daban gobe daban. Kullum in ka buɗe labarai, abin da za ka ji shine saƙon da zai tayar maka da hankali na rayuwar al'umma, wanda ya kusa ya sa mutanen wannan ƙasa mai albarka su ɗebe hasu daga samun rahama daga waɗanda suke jagorantar su. Idan shugabanni suka kasa tsarewa jama'a rayuwarsu, nutsuwarsu da amincinsu da kwanciyar hankalinsu, to wannan yana jefa kokwanto a zukatan waɗanda ake jagoranta su ran kokwanton anya akwai shugabancin ma kuwa. Sai ya zama kowa yana abin da ya ga dama, mutum ya ɗau doka da hannunsa, mutum ya yi abin da ba shi kenan ba, saboda yana kokwanton shin akwai jagorancin ko babu.
Sanda aka zaɓe ku, kun san da wannan matsalar, kun san kuma akwai ta, za a ci karo da ita, kuma kun yi wa mutane alkawarin za ku magance ta. Don haka bai kamata a ce yanzu kun kuma nutsuwa, kun ci, kun sha, kun kwanta a cikin iyalanku ba tare da kun kawo al'umma ƙarshen wannan matsala ba. Duk yadda za a yi da gaske ku kawo al'umma ƙarshen ta don su samu kwanciyar hankali da nutsuwa, su yadda cewa akwai jagoranci a ƙasar, su yadda cewa da gasken abin da suka yi an saka musu da alkhairi. Idan ko ba haka ba, to gaskiya suna jefa shakku a zukatan al'umma, kuma suna ƙara ƙeƙasar da zukatan al'umman cewar ba a ga wani ƙoƙari da aka yi ba. Suna ta haɗawa da abin da ya faru a gwamnatocin baya. Yanzu ko iya abin da ya faru zamanin gwamnatin Obasanjo, ya yi ƙoƙari wajen abin da ya shafi rikicin Jos lokacin Joshua Dariye. Kowa ya san irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Obasanjo ya yi na himma da azama da ƙoƙari wajen ganin ya tsaida wannan rikici. To amma yanzu ko kamannin irin waɗannan abubuwa ba a gani, ba a ji, ba a gani. Abubuwan da ake sun ɓaci. To Allah do annabi, ya kamata ko a ce ya wajaba ga waɗannan shugabanni su kawo ƙarshen waɗannan al'amura, ya zama lallai a samar da aminci, a samar da abinci. Aminci, kwanciyar hankali. Abinci shine abin da zai kai al'umma za su kai bakin su ci su ƙoshi. Baya ga tsadar rayuwa, abubuwa sun damalmale, ba kuɗin amma kuma abubuwa tsada suke ƙara yi. To yanzu ina mutum zai da rayuwarsa? Ya mutum zai yi? Saboda haka duk wanda suke da haƙƙi su ƙara isarwa da waɗannan jagorori cewa ga halin da jama'a suke ciki, wajibi ne su yi tunanin yadda za su kawo musu sauƙi da mafita a wannan lokaci. Su kuma jama'a, da abin da yake za su iya yi na wajibin su yi domin kawo nutsuwa da kwanciyar hankali a tare da su, su zama ala basiratin, su ɗora da addu'o'i, su gyara tsakaninsu da Allah, su gyara tsakaninsu da jama'a, kowa ya getta tsakaninsa da Allah, kuma a dukufa da addu'a, domin addu'a ita take maganin komai. Allah ya ce: "Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama." Ba dan addu'o'inku ba, da Allah bai kula da ku ba, da bai saurare ku ba. Don haka mu ta kururuwa ga Allah, muna gaya masa ya kawo mana ƙarshen wannan musibu, ya ɗauke mana, kuma albarkarsa Allah zai ɗauke mana, zai kawo mana kwanciyar hankali da mafita ta inda muka zata da ta inda ba mu zata. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana afuwa da rangwame, Allah ya dawo mana da kwanciyar hankalinmu da nutsuwanmu, Allah ya amintar da mu, ya saka wa muku da alkhairi, ya taimake mu baki da abin da muka yi daidai, ya ba mu ladan abin da muka yi kuskure, kuma Allah ya mana afuwa. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.